أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه ومن والاه حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه وسلم. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da kasancewa daidai wannan lokaci, musamman wannan rana mai albarka, rana na Alhamis, ranar da take shirye-shirye na ma'aurata daga yau har zuwa ranar Lahadi. Yau idan ban manta ba, kwanan wata yana daidai da 17 ga watan Jun 2021. Yau kamar yadda ‘yan uwa suka ga mun saka maudu'inmu ko topic ɗinmu, tsaraba ne muke so mu kawo ga ma'aurata a kan mu'amala na zamantakewar aure, musamman wani wajen da yake mafi tasiri wanda ake gafala a kansa, wanda insha Allahu zallan ango da amarya su muka ware yau masu za mu aika saƙo, ko kuma wasu masu ƙoƙari jarumai masu shirya yin na biyu ko na uku ko na huɗu. A alal haƙiƙa dalilin wannan karatu da muke so mu bayar tsaraba, wanda insha Allahu muna so ya tafi series mai yawa, saboda matsala da muke gani na rikita-rikita da yake yawan shiga cikin ma'aurata, wanda matsala ce mai muhimmancin gaske, an rafkana gare shi, wanda da yawa shi ke kawo ɓacin society. Ɓacin society ɗin ne yakan samu ne da yawa idan mutum bai iya riƙe gidansa ba. A nan zai rasa tarbiyyar 'ya'yansa, a nan shi kansa zai samu frustration na yawan damuwa da yawan tunani wanda yake tunani mara kyau. A nan za ka ga mu'amala tana gurɓata tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, saboda shi kansa bai zama gidansa lafiya ba. Har akan hanya za ka ga mutum na tafiya sai matsalar gidansa ta shafe ka kai kanka, wanda la'alla baka taɓa ganinsa ba, shi ma bai taɓa ganin ka ba. To wannan yasa dalilin mu na farko na ga wajibcin mu ɗauko matsala abin da ya shafi al'umma, na musamman abin da ya shafi zamantakewar aure. Kamar yadda muka sani, hatta dabba yana yin tamattu'i da abin da ya shafi yin aure, balle a ce ɗan adam. To tunda ko haka ne, rayuwa ce wacce la yanfasilu anhu ahad, ba wanda zai ce na ne santa da shi, domin Allah ya yi aure a matsayin hanya wanda yake zai ba mu ingancin rayuwa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. To a taƙaice, kamar yadda yan uwa suke sauraron mu, za mu tafi a gurguje a ɗan takaicen mintuna, za mu aika wannan saƙo mai suna tsaraba ga ma'aurata. Amma yau ga ango da amarya kawai da mu isar da wannan saƙo, musamman ɗaya daga cikin 'yan uwa wanda yake dan ce abokai wanda suka yi aure, amma muna da nisan, nisan zango tsakaninmu da shi. Sai dai kuma akwai saƙo na amarci wanda za mu tura, wanda zai zamo ya amfana kowa da kowa. Allah sa mu ma mika tare cikin abin da za mu faɗa, ya zama kuma abin da ya daidai da Alkur'ani da hadisi da kuma abin da yake waƙi na rayuwa. Yau kamar yadda yake kowa ya sani, a dukkanin aure babu wani rana da yake aje babban tarihi kamar ranan a yau zifaf, ranan da ake kai ango ɗaki, ko kuma ranan da ango da amarya za su haɗu su kaɗaita su kaɗansu. Wannan rana yana daga cikin rana mafi tasiri a dukkanin ranaku. Babu wani rana a cikin ranakun zamantakewan aure wanda ango yake tuna shi koda da tsumma aka kai shi, haka amarya take tuna ta koda an ɗauke ta an kai ta ne da ɗan kwali, za ta na tuna wannan ranan, shi ma zai na tuna wannan ranan. To daga wannan rana gida takan gyara tsari. Idan an yi nema mara kyau a waje, to in Allah yadda an dace wannan ranan akan iya gyara tsarin wannan zamantakewar. Haka idan an yi nema mai kyau a waje, yana iya ɓaci daga wannan ranan. Wannan rana shine ranan da miji da mata suka kaɗaita, ya zamto ana ce masa yawmuz zifaf a larabci, wato ranan kai ango, ranar za a raka amarya, ranar za a raka ango. To wannan rana ne wanda yake mai matuƙar muhimmancin gaske. To amma da yawan mutane sun ɗauke shi ranar sharholiya, da yawan mutane sun ɗauke shi rana ne kawai wanda yake sasakai, wanda bayi da wani muhimmanci rana ne. To rana ne wanda yake da muhimmanci hatta a cikin musulunci. Akwai abubuwa guda biyar zuwa shida wanda muka tattaro Cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma rayuwar magabata, wanda idan mutum ya samu wa'innan abubuwa a wannan ranar da za a kai sa, to insha Allahu ya shiga gidan da kafar dama. Kamar yadda zaka ji ana cewa a ki shiga gidan da kafar dama, to shiga da kafar dama, to wannan lokacin wannan abin shi ake yin sa. Shi yasa muna ganin yana da kyau wajibci, musamman a irin wannan zamani da zaka ga mutum ya yi aure bai ma san menene kalmar auren ba, bai san me ake nufi da aure ba, shi dai abin da ya ɗauki aure shine jima'i. To wannan abin yana da kyau ‘yan uwa su ba da hankalinsu su ɗauki wannan darussa, darussa ce masu amfani, wanda in Allah da hali ya ba mu dama, daga cikin irin burin da nake da shi a rayina, wanda kuma ina son da yawan malamai suna da shi, buɗe waje da za zumunci ya siriri duk da yawa ana samun shi ne daga rashin iya kyautata zaman aure. Daga nan take faɗaɗa har ta yi muni, ta yi rassa cikin al'umma. Domin mun sani duk kowanne da ka gan shi a yau ɗan aure ne, ko da ɗan shege ne, aure ta haifar da shi. Ma'ana dole dai alaƙa ce tsakanin mace da miji, domin an ce almunakaha ko annikah ana nufin dukhul shay'in fi shay'in, wani abu ya shiga cikin wani abu. To anan yan uwa, kamar yadda ya ce da mu tarkace maganan mu yau, afwan, idan mun ce Adabuz Zifaf shine wato ladubba da abubuwan da ya kamata mutum ya bi a ranar da za a kai ango. Wannan yana da muhimmanci da da yawa ya zamto sai in za a yi aure dan uwa dai yi tambaya ya ce me ya kamata na yi. To wannan sai na ga da yawan mutane suna da bukatan su san haka, ko da mutum ba zai ba, amma yana da bukatan ya zama ya san haka. Abin da ya kamata mutum ya yi a ranar aure, abu na farko, lokacin da za a kawo miji wajen amarya, duk da cewa al'adarmu ya zo da wani abu, idan an zo an yi rakiya akan zo ne tare da jama'a da yawa, birji kasantuwar mu'amalan ku yayi ƙarfi. To matuƙar cewa amarya ne, musamman wacce take a wato budurwa ce ba bazaura ba, to tana jin wani hali na fargaba a cikin zuciyarta. Fargaban nan in ma ya zama fargaba na farko, wani irin rayuwa za ta fuskanta a gidanka? Ta baro gidan da ake son ta, gidan iyayenta, soyayya na gaskiya, soyayya na wato mutuka raba. Yau ta zo hannun wanda yana dai gaya mata ne, bata san menene gaskiyarsa ba. Sannan a cikin wannan yanayi na soyayyar da take gani, ta zo gidan wanda bata san wani irin riko zai mata ba. Sannan tsoro na biyu, akwai yanayi na kasancewar ita ya mace ce budurwa, bata san menene yake faruwa ba, abubuwan da ake gaya mata yaya abin yake, wani irin rayuwa za a yi yanzu, me zai faru. Wannan lamari dole tana cikin wannan fargaba guda biyu da muke faɗi. In ma ita ma a ce bazaura ce, to ko da bazaura ce, to tana cikin wani irin yanayi na damuwa. Damuwar nan shine ta baro gidan wani da ake santa, ta shigo wani gida, wannan gidan wani irin rayuwa za ta yi? To abin da ake so mutum ya zo da shi na farko, ana son kar mutum ya zo da mufaja'a. Mufaja'a shine abin da zaka ga ana yi mafiya yawanci, kawai daga mutum ya shigo, ke wance kaza kaza kaza, yaya ma har yanzu ba a gama abin bane, ba a gama bikin bane, wani kunya kike ji yanzu? Wani ma daga nan shikenan an tada rikici, soyayyar ma daga nan ya rushe mata, ta taso cikin damuwa, la'alla ma ya za sami tana kuka, yanzu ya hau faɗa, ke kaza kaza. A to ba haka ake ba. Abu na farko da ake so mutum yayi, da ka shigo ka buga sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum. To idan kai sallaman nan kana buƙatan a amsa maka, in kai na ɗaya, kai na biyu, in ba amsa ba sai ka shigo, domin gidanka ne kuma iyalinka ne. A lokacin ta tashi daga cikin wannan haramcin. To da ka zo bayan ka yi sallama, to abin da ake so za ka zauna, idan ka zauna za ka ɗan nutsu. Idan har an dace akwai abinci da aka ɗan sassaka a wajen, ko na ɗan kayan ci ko sha, to abin da za ka fara yi ba magana za ka zauna ka fara mata wance kaza da kaza da kaza ba, ba nan za ka fara yi ba. Domin shi abin da ya inganta shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin nan wanda aka kawo shi da sanadi mai kyau, wato sai da tuna Ummu Salama, Allah kara mata yadda, an rawaita hadisi da gare ta. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam lamma tazawwajaha fa arada an yadkhula alaiha sallama. Lokacin da Annabi ya zo shigowa sai yayi sallama. Wannan sallaman, abu na farko da zai taimaki mace shine, maybe mace ce wacce take mai kunya, mai tsananin kunya. A lokacin da take cikin ɗaki kai ka shigo mata ba sallama burum burum, to la'alla koko tana cikin wani yanayi wanda baka saba ganin ta a wannan lokacin ba, tun da kai farkon zuwa ne gare ta, ango ne. Ko kuma tana cikin wani hali Wanda yake ba ta son ka gani, ko kuma tana shirin yin kwalliya. To kaga a nan za ta iya cewa ɗan dakata in shigo, kuma kar ka yi fushi. Abin da ta maka umarni a nan lokacin, kar ka yi fushi, kar ka ga abin da kai ma ranka zai ɓaci. Da farko kenan, kaga a lokacin da kai sallama zaka ba ta uzuri, ka ɗan dakata tukunna zaka iya shigowa gidanka ne. To wannan abu na farko da mutum zai yi, zai yi sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum, ma'ana kamar kana neman isowa ne wajen shigowa, na farko kenan. To bayan ka yi sallama, ba kanta zaka wuce kai tsaye ba, a'a, a lokacin abin da ya kamata ka fara yi, inda ɗan wani abu na ci ko wani abu na sha, to sai ka ɗan yi ƙoƙari ka ɗauka ka sha, ita ma ka mata bismillah, bismillah mana mu sha, mu sha. Kaga hankalinta a maimakon lokacin ta kawo hankalin cewa kawai wannan shi damuwansa gado, domin da yawa wasu haka suke, damuwarsa kaza ne. To hankalinta zai nutsu lokacin da kai ka fara gabatar mata da abinci, ya nuna cewa rukun da kake da niyyar mata a gida, da ka fara damuwa da cinta da shanta kafin bukatarka. Wannan shine abu na biyu da mutum ya kamata yi. Da ka zo sai ka ɗan nemi abinci, sai ka ce bismillah, kamar yadda ruwayan nan na Asma'u bintu Yazid wanda aka rawaito na angwancin Sayyidatuna Aisha alaiha salam, wanda al-Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi, a hadisi ne sahihi shi ma. Abin mamaki, abin da ya faru shine Sayyidatuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, Asma'u bintu Yazid take cewa ni mun lokacin da muka shigo da Sayyidatuna Aisha, muka mata tsari na amarya, muka mata shiri da shauransu, bayan mun gama wannan me ya faru? Ta ce mun kawo ta wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To da aka zo da ita wajen manzo Allah, summa ji'tuhu fa da'awtuhu li jalwatiha, sai na zo na kira Annabi sallama, aka ce to ya Rasulullahi, mun kawo maka amarya, gashi nan kai. Wato jalwa shine kamar a ce yaye fuska ko kuma kauda wani kunya ko alaka na tsakanin mace da miji, na ma'ana na tabbacin cewa ta zama amaryarsa. To bayan ta gaya wa manzo Allah sallama, faja'a, annabi ya zo. Da annabi ya zo, bayan yayi sallama ya shigo, fajalasa ila janbiha, annabi sai zo na gab da sayyidatuna Aisha. Da ya zo na fa'ata bi ussi labanin fashariba, sai ya zo da wato wani abu na ɗan nono da aka zo da shi kaman ɗan kwanon nono, annabi sallama sai ya fara sha. A wani ruwayan kuma fa'utiya, sai aka zo manzon Allah da shi, sai ce ku miko min abin, akwai wani abin da aka na sha aka kawo. Annabi ce aka kawo min in sha. Annabi ya sha tukunna a gaban sayyidatuna Aisha. Summa nawala annabiyyu, ga mutane da yawa a wajen wanda suna nan in rakiya, amma annabi sallama sai ya nuna musu, domin shi annabi makaranta ne. Annabi sai ya mika wa sayyidatuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, sai ya nuna, ya mika mata, ya ce mata gashi, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa khafadat ra'saha, sai tuna Aisha ta ji kunya, wastahayat, sai ta ji kunya, ta sunkuyar da kanta. Qalat Asma'u, Asma'u tace fantahartuha wa qultu laha khudhi min yadi nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na tsumbure ta nace ke ki ɗauka, annabi ya baki abu sallallahu alaihi wasallam. Shi annabi sallama umarninsa abun bi ne, ko da a zahiri ko da a baɗini, ko da a cikin addini ko da a cikin wajen addini, inda ya umarni dole a bi. To wannan yasa Asma'u binti Yazid ta umarni sayyidatuna Aisha ki karɓa. To sake sayyidatuna Aisha ta karɓa da abin da annabi sallama ya bata, fa akhazat fa sharibat shay'an minhu, da ta dan karɓa sai ta yi kurba irin na amare, sai ta karɓa ta aji. Wannan abin da zai tabbatar muku shine abin da mutum ya kamata ya fara yi na biyu, ya yi ƙoƙari ya kawar da tunaninta ta hanyar abin sha ko abinci, kuma ɗan kaɗan, ba wai mutum ya zo dama da yunwa da ke jikinsa ya sauke yunwan a lokacin ba. Wanda wannan za mu je jawabi a fannin alaƙa ta wato jinsiya tsakanin mace da miji, wanda irin matsalar da ke kawowa na mutum lokacin da zai zo ya ci abinci a lokacin da ya kusanci iyalinsa. Wannan babban matsala ce wacce yana da kyau a kawo da ita, wanda insha Allah za mu ɗan yi jawabi a kansa. Ko kuma sallolin nafila ya ya kamata a yi, wannan ma insha Allah za mu yi ƙoƙari a wannan halkoki da za mu yi su za mu shigo da shi. To amma abin da yake a nan shine, kun ga yadda ake yi, sai ka sako da hankalin mutum, ka kawar da tunaninta da damuwar da take ciki. Ka fara kawo mata abinci, in ta ce ba za ta ci ba kuma kar ka takura ta, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam da sai Aisha take, sai da wasu ne suka sha'awartar da ita ta ci. Amma kar ka takura, ni in baki ci ba na yi fushi, ni kaza, sai ta yi fushin kuma kai fushin, shikenan daga ranan kuma fitina ya shiga tsakaninku. Wanda in Allah bai kiyaye ba, yanda ka hau kan makuran matuka, to ba wanda zai sauka. To abu na biyu, na uku shine, bayan an yi wannan gabaki ɗaya, abin da mutum ya kamata ya yi To ya sallami mutane. In a irin al'adarmu ne da ake shigowa ɗaki, mutum ya sallami mutane. Bayan ya sallami mutane ne kai kuma ya kamata ka abinci. Shi annabi da ke makaranta ne a gaban mutane sallallahu alaihi wannan abu. To kai kuma in mutane suka tashi tukunna sai ka ce a ci abinci. To idan an ɗan ji wannan abinci sai kai tashi a yi abu na biyu. Domin abin da ya sa za a ci abinci, la'alla ko tana jin yunwa ko kai ma kana jin yunwa. To abin da ya kamata, mai yunwa bai da hankali, a fara cin abinci tukunna. Farubba makhmasatin sharrun min at-tuhami. To abin da ya kamata na uku shine a tashi a yi sallah. Ka tashi ka ce mata, to wance, mu tashi mu yi alwala mana. Wannan yana maka cewa kana nuna mata step step. Bayan na kula da lafiyarki da abincinki, to dan nuna miki addininki. Addininki na da muhimmanci a gona. Sai ku tashi ku je ku yi alola kai da ita. Idan kuka yi alolan nan, a zo a yi sallah. In kuma ta yi alola, alhamdulillah. In kuma ba ta alola, sai ita ma ta yi alola. To za ku yi alola kai da ita a take. Idan kun yi alola sai a je a yi sallah. Wannan ma ya inganta a Ibnu Abi Shayba ya fitar a littafinsa mujalladi na 10, hadisi na 394, wanda yana cikin Adabuz Zifaf, kuma hadisi ne sahihi, babu magana kan wannan hadisi, wanda an rawaito daga manya daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda ruwayan Abi Sa'id Maula Abi Usaid, wanda aka rawaito yana cewa tazawwajtu wa ana mamluk fara'utu nafar min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam fihim Ibn Mas'ud wa Abu Dharr wa Hudhaifa. Yace na ya aure, lokacin da ya auren ya kira wasu daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama kaman Ibn Mas'ud, Abu Dharr al-Ghifari, Hudhaifa ibn al-Yaman. Wa uqimat as-salah, qala wa uqimat as-salah, sai lokacin kiran sallah yayi. Fa zahaba Abu Dharr liyataqaddam, fa qalu ilayka, qala aw kadhalik, qalu na'am, qala fataqaddamtu bihim wa ana abdun mamlukun wa allamuni, fa qalu idha dakhala alayka ahluk. To lokacin da aka zo ayi sallah, mahallin shadda hadisin na da tsayi. Ƙarshe sai suka gabatar da shi yayi sallah, a lokacin yana cikin bawa ne. Bayan an yi sallah sai suke ce masa, to bari mu baka ilimi, wa allamuni, suka ce bari mu baka ilimi daga manyan sabban annabi. Malamai suna iya ɗaukan wannan maganan la'alla ya zamo daga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idza dahala alayka ahluk, idan kai aure iyalanka suka zo maka, in an ka maka mata, me ya kamata kai? Fa salli rak'atayn, ka fara yin sallah nafila rak'a biyu. Summa salillaha min khairi ma dahala alaik, sannan ka roki Allah, Allah ina roƙon ka ban alkhairin abin da na samu na matata ɗin nan, wa ta'awwadh bihi min sharrihi, Allah ina neman sharrin wannan matata. Kowa na zuwa da alkhairi sharri, to ina roƙon alkhairinta, in ma mace ce mai sharri Allah ka shirye ta don ni. Summa sha'anaka wa sha'ana ahlik, daga nan kuma duk abin da ya rage wannan tsakaninka da iyalanka ne sai ku yi ta. Wannan abu na uku, ka nuna mata cewa ina neman bayan damuwa na lafiyarki, don shi ne lafiya kafin komai, zan kula da addininki. Abin da ya tabbata kuma na uku, na huɗu daga cikin sirrin wannan lamari, ka mai da Allah komai naka. Ubangiji, iyalin nan da na yi ba komai ba ne damuwa na da ita. Allah, na farko na yi ne domin cika sunnan manzan Allahnka, annabinka, an ɗora aure. Na biyu, na ciyar da ita abinci, na yi sadaka. Yufuna bin nadri wa yut'imuna damaka ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Kai ma kayi ne domin cika wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah, na ciyar da bayinka, na ciyar da hanta, kai sadaka. Na uku, Ubangiji, da ni da ita dukkaninmu mun koma gare ka, muna ƙarƙashin kulanka, babu wani abin da zai cutar da ku. Saka kun yi wannan nafila, kun yi wannan sallah, shine abin da ya kamata ku yi. To a sirrin wannan lamari akwai sirri babba. Na farko, ka nuna mata muhimmancin addininka. Na biyu kuma, ka nuna mata tabbacin komawa zuwa ga Allah. Shi kuma Allah zai karɓa lamarinku. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. To wannan abin Allah kun yi tawakkali da gare shi. To abu na huɗu da zaka yi, wannan shine neman dogaro ga Allah. Shine da ka zo ka kusanci iyalinka, ma'ana ka zo dab da ita bayan kun yi sallama, ka riƙe goshinta. Ke kuma mai saurara ta yanzu, matar da suke saurara yanzu, ki buɗe kunnenki. Kar mijinki ya ce riƙe goshinki ya fara addu'a ki ce zai tsafe ki. Yanzu ne ta fita tana ihu, wayyo Allah, ya matsafi ne zai tsafe ni. Tunda wasu malaman sun nuna wa mutane addu'a abun tsoro ne, addu'a bala'i ne, addu'a fitina ne. To da an yi sallama daga sallah, zaka sa hannu akan goshinta. Idan ka sa hannu ɗin nan a goshinta, abin da zaka yi addu'a zaka yi wanda ya tabbata daga annabi Muhammadu, ruwayan sayyidina Abu Dawud, Allah kara masa yadda, hadisi na 600 na 6160. Wannan hadisin shi ma sahihi ne, wanda aka rawaito daga da Abu Dawud, wanda hadisin nan In ya mai kasa ya sauko mukamin hasani. To abin da ya kamata ka yi, manzo Allah yana cewa idza tazawwaja ahadukum imra'atan, idan ɗayan ku ya auri mace, aw ishtara khadiman, ko aka kawo masa mai masa hidima, in ji manzo Allah, falyakul, kace Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alai. Addu'an da zaka yi in ka riƙe goshinta, kace Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai. Wannan shine Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai. Ko kuma na'am, wannan shine addu'an. Ma'ana abin da zaka ce da ka riƙe goshinta, ya Allah, ina roƙonka alkhairinta, ina roƙonka alkhairin abin da ka ɗaura wannan matan akai. Allah, ina neman tsarinka daga sharrinta, ina neman tsarin da sharrin da ka ɗaura ta akai. To lallai wannan abu na huɗu da kai, Allah zai sanya muku zaman lafiya, zai nesanta shaidan, domin shaidan daga lokacin ya kai samuwa zai ce maki na yayi samuwa zan bata. To da kai wannan addu'a ka kore shaidan, kuma ka saka buwayar Allah cikin tafiyarka da kai da iyalinka. To abu wanda yake na gaba na biyar, wanda daga shi sai na ƙarshe, abin da ya kamata mutum ya yi bayan ya yi wannan abin gabaki ɗaya, to za a kula, shin angon nan ka shigo ɗaki da wanka, ka shigo kana ƙamshi, yaya bakinka yake, yaya gashinka yake, yaya fuskarka yake, ka zo duguju duguju ne, ko ka zo gaja gaja ne, ko ka zo daga daga ne, ko ka zo a cikin nutsuwa? Idan ka zo a cikin nutsuwa, abin da za ka fara yi shine ka ɗauki brush da makilin, ka je ka goge bakinka, saboda ƙamshi ake so a ji daga bakinka, ƙamshi ake so ya fito daga bakinka. Wannan shi abin da ka fara yi bayan ibada. To abin da ake fara so ka yi tsafta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda ya tabbata a Sharih ibn Hani, yana cewa na ce wa sayyidatuna Aisha bi ayyi shay'in kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yabda'u idza dakhala baytahu, qalat as-siwak. Me annabi yake fara yi in ya shiga gidansa? Tace abin da annabi yake fara yi da ya zo zai goge bakinsa, domin ya goge bakinsa da siwaki, domin bakinsa yayi kamshi sallallahu alaihi wasallam, domin ya sunnanta yin wannan abin. Domin iyalinka yanda kake son ka kalle ta da sifa mai kyau, ka kalle ta da sura mai kyau, haka ita ma take so ta kalle ka da sifa mai kyau da sura mai kyau. Wannan al-Imam al-Bukhari, Allah ya kara ma al-Imam Muslim, Allah ya kara masa yadda, ya fitar da hadisi na 613 akan cewa annabi da ya shigo gida, abin da annabi ke fara yi zai goge bakinsa. To kai ma a lokacin sai ka duba wani yanayi kake ciki. Idan yanayinka yanayi ne na gajiya, na kunje can an yi rawa da kai, an hau doki da kai, an yi zirga-zirga da kai, to abin da ya kamata ka yi fa ba suwaki ba ne. Ka nemi ruwa mai zafi kafin ma ka shigo wajen iyalinka, ka yi wanka a waje. Ka yi wanka a waje, sai ka shigo cikin singileti mai kyau. Kar kuma yi a lokacin da aka cire wani singileti mai dauɗa wanda in ta gani za ta fara razana, ce a'a, wannan kwanansa nawa bai yi wanka ba. To daga nan ta fara tunanin kyankyanin mijinta. To duk wani kaya mai muni mai muni na kazanta da kyama, to kar ma ka shigo da shi wajen, ka bar shi a can gida, ko da ruwa ne zai dake shi na kwana 3, ka kai shi wajen mai wanki a wanke shi, a shigo maka da kayanka da tsafta. Duk abin da za ta gani inda ɗan kaushi, ka ɗan rurrufe, ka ɗan goge kafan, ka sa safa, ka wanke shi sosai sosai. Haka ake so. To yanda kika ji an faɗi namiji, ke ma abin da ya kamata ki yi kafin miji ya shigo, kin yi wanka, kin turara ɗaki, tun a lokacin ya fara jin wani ƙamshi da ba za ta riƙe kwakwalwarsa, daga ya ji wannan ƙamshin zai tuna ki. Tun a lokacin ki saka wani turare, ki yi tsafta, ki yi wanka, bakin ki kin riga shi kafin shi ya zo ke kin goge bakin ki, kin yi tsam. Sannan lokacin da shi ma ya zo yana brush, zaki ke ma ki je ki taya shi, ki riƙe mai makilin, ke ma ki yi brush din. Wannan abin yana da kyau. Idan aka yi wannan tun ranar farko, mutum a ransa zai fito da safe za ku ga yana murmushi, ko da bai kusanci matansa ba, domin yana jin daɗin cewa ashe wacce da nake mata kallo, abin da nake kallo ma kaɗan na gani. Irin wannan tarairaya ta tsafta ya fi komi a cikinsa. Duk inda kika kai da babu tarairaya, kamar yana ganin abu mai kyau mai daɗi a tare da ke na tsafta. To da ki ƙoƙari yayi aswaki, ke ma za ki ƙoƙari ki aswaki. Wannan aswakin idan mutum ya goge bakinsa, bakin ka zai na kamshi, domin za ka zo gab da ita. Kar ka zo kana magana kaga tana haka, tana haka, ka ce tana kinka ne. A'a, ka duba bakinka, kuma da kenta ka samu abu mai ɗan kamshi ka sha, ko minti ko tomtom, domin wani ya da wari daga cikin cikinsa. To kaga kayi illa wa kanka. Ko da wannan kar a ji shi a ranar farko, kai ƙoƙari har ya zamto an samu nutsuwa, duk juna an fahimci juna tukunna.
To babu laifi a lokacin sai ka cigaba da neman magani, amma ka yi ƙoƙari ka yi aswaki da aswaki mai kamshi, ka samu ka ɗan zo da kayan kamshi hakan nan a yi amfani da su. To wannan shi abin da mutum zai yi na biyar. Na shida, wanda shine insha Allah na ƙarshe, shine abin da yake daga nan babu wani abin da ya rage tsakanin amarya da ango sai jima'i. Wanda shi kuma kafin jima'i akan so idan wanda Allah ya sa ya yi sabon gini ko ya yi gida mai kyau, ya dan fita ya nuna mata nan shine ɗakin ki, bayan an yi nafila an yi komai an ɗan yi wannan, nan shine ɗakin ki, nan kaza, nan waje kaza, nan kaza, ka zaunar da ita ka mata bayanin abin da kake so da ababen da baka so. To insha Allah in kai wannan za ta riƙe shi a wannan lokacin, domin rana ne da mata ba su mantuwa da wannan ranar. To abin da ya rage na jima'i babi ne mai faɗi, za mu zo mu shige shi kuma za mu yi magana wanda musulunci ya tabbata a faɗe shi ba tare da hanyar batsa ko wani makamancin wannan ba insha Allah, amma ta hanyar da dai kuma za mu amfana. Amma abin da yake wajibi in sanar da shi a wannan karatu na farko, babu yanda za a yi ba a kawo shi ba. Manzo Allah sallallahu ya faɗa a cikin hadisin al-Imam al-Bukhari, hadisi na 4870, manzo Allah yana cewa a hadisin Abdullah bin Abbas daga manzo Allah, amma law anna ahadakum yaqulu hina ya'ti ahlahu, manzo Allah ya ce wallahi ina baku labari, da ɗayan ku lokacin da ya zo ma matansa iyalinsa zai ce bismillahi allahumma jannibni shaytana wa jannibi shaytan ma razaqtana. Idan ka zo da kusanci iyalinka ka fara yin bismillah, Bismillahir rahmanir rahim, allahumma jannibi shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana. Wannan addu'an da ka faɗa, ma'ana ka ce da sunan Allah, Allah dan kusanci iyalina da sunanka da kudurarka da baiwanka dan fara, amma ina son ka nisanci iyalina da ni, ka nesanta shaidan daga gare mu, kuma ka nesanta shaidan daga duk abin da ka ba mu. To daga nan da ka fara samu, manzo Allah ya ce amma innahu summa qaddara bainahuma fi dhalik, sai a wannan saduwar ya zamo an samu alaka tsakaninka da iyalinka har aka samu ɗa na gari, aka samu ɗa aka haifa. Aw qudiya waladun lam yadurruhu shaytanun abadan. Annabi ya ce ko kuma kuka samu ɗa, to shaidan ba zai iya cutar da ku ba har abada, ba zai cutar da ɗan da aka haifa ba. To da yawa ƴan uwa akan manta wannan addu'a da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayar. Wannan daga nan ne aka samu lalacewan tarbiyya, yaro zai tashi fanɗararre, da ka ce kai ya ce kai, in ka ce ke ta ce ke. To kun ga matsala ya shigo saboda shedan ya riga ya mamaye ɗanku, ba ku iya kun tsaya masa addu'a ba. To idan kuka yi wannan abubuwa guda shida da na kawo su, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga ranar farko to gida ta fara tsayuwa. To wannan nasiha ce ko ce shawara ce ko kuma na ma ƙara in ce tsaraba ce ga dukkanin wato ma'aurata. Ina miƙa musu gaisuwa da kuma fatan alkhairi, musamman amarya da ango. Allah ya zaunar da kowa lafiya, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sanya alkhairi cikin aure, wanda ba su da shi Allah ba su dama su yi, wanda suke da niyan kare Allah ba su zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.